Sunana Barista Hamza Nuhu Dantani, ni ne nake kare wasu daga cikin waɗanda ake tuhuman su da yin zanga-zanga da watan da ya gabata. An gurfanar da su ne a babbar kotun tarayya da ke nan Abuja ƙarƙashin jagorancin Justice Emeka Nwite. Abin da ya faru a kotu, kamar yadda ka sani, a ƙa'idan doka za a iya kawo da ake tuhumansa laifi kotu, a karanta masa laifinsa, kuma ya iya amsawa ya aikata laifi ko kuma akasin haka. Abin da kuma mu namu ba su sun amsa cewa ba su aikata laifin ba, inda muka miƙa kokenmu na ba da beli ɗinsu, wadda ya ɗauki muhawara mai zafi, wadda ya ɗauki lokuta da yawa. Daga baya kuma alkalin ya ɗaga wannan ko ya ɗage wannan hukuncin ba da beli nasu zuwa 11 ga watan wannan watan September. Kuma yanzu haka an umarce su a aje su a nan correctional center, mazan guda tara aje su a Kuje, ita macen kuma aje ta a Suleja.
To barista, kamar da me da me ake tuhumar waɗannan mutane da ake wato da aka gurfanar a gaban kotu?
Abin da ake tuhuman su da shi shine, na farko akwai cin amanan ƙasa, treason kenan. Na biyu kuma akwai magana na yunkurin kifar da gwamnati halattacciya. Na uku kuma akwai haɗa baki, muna kiran shi conspiracy kenan, wajen aikata mummunan laifi. Na huɗu kuma akwai maganan kaman yunkurin, ko kuma zan ce rusa gidaje da kuma ma'aikatan gwamnati.
Kotu ta fara aikiwa da wasu daga cikinsu zuwa gidan gyaran hali, me zaka ce?
Sashi na 158, sashi na 161, 162 na Administration of Criminal Justice Act 2015 ya ba da dama ma kotu ta iya ba da beli, kuma ta iya ko kuma ta iya hanawa, kuma ta iya ba da oda inda za ta iya ajiye mutum. So kaga yanzu ba abin da zan iya cewa game da hana su beli ko ba da su beli, tunda har yanzu ita kotu bata yanke hukunci akai ba, kuma ba wani magana da zan iya yi game da tura su gidan kurkuku da aka yi. Wannan powers na kotu ne. In ka duba ma sashi na shida, ƙarƙashin sashi na shida, sashi na shida sub 6 ko na constitution na Nigeria, that is, ya ba wa kotuna dama da za ta iya ba da oda duk yadda take so ya kasance.
DCL Hausa, Hausa, Hausa.